Da aka Isra'i da manzon Allah, ba a Isra'i da shi ba, illa wa huwa fi baiti, yana ɗaki na ne, fi tilkan lailata, a wannan daren. Sallar isha'a, ya sallar isha al'akhirata, na ƙarshe. Abinda ya tace na ƙarshe, magariba da isha ana kiransu isha'aini, isha'aini, kamar yadda za da lasar akan ce zuhuraini. To sai ce sallar isha'a al'akhirata, kar ka ɗauka wani isha ne, a ya yi sallar isha na ƙarshe, wato ba magariba ba, isha ɗin. Wana mai bacci bai na tsakanin balan ma kana kuma alfajiri, mu dai muna ta bacci kafin alfijiri ya yi. A habbana annabi ya ta da mu daga bacci, ya faɗakar da mu Rasulullah. Falamma sallar suba, da ya sallaci asuba wa sallaina, muka yi sallah. Qala ya umma hani, ke umma hani, laqad sallaitu ma'akum al-isha al-akhirah, na yi sallar isha na ƙarshe tare da kamar aiki, kamar da kika gani, bi hadar wadi, a wannan korama na Makka. Sun majitu, sannan a wannan daren bayan na yi sallah tare da ku, na zo Baitul Maqdis, fa sallaitu, na yi sallah fi a cikinsa. Sannan gashi na dawo, sallaitu gada ta ne sallan asubahi ma'akun, tare da ku, al'ana kama tarawna, kamar ne kuna gani a gabana, kama tarawna. Wala wannan ya bayyana cewa annahu bi jismihi, an tafiyar da annabi da jikinsa ne. Ruwayan Abi Bakar min ruwayati Shaddad ibn Aus annahu qala qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi lailata usrifi, ranar da aka Isra'ila shi, ya Rasulullah, talabtuka, wa na neme ka ya Rasulullah, albari hadin jiya, fi makanika, wurin da kake kwana, balam ajirka, ban same ka ba. Fa jabahu, ya amsa ma annabi, annabi Jibril alaihi salam, abin da ya sa ba gani ba, Jibrilu ne alaihi salam mu'amala ni, ya ɗauke ni ila masjid da aka samu ka je masallacin Qudus. Ruwa ya Umar radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maki ya ce sallaitu lailata usri bi, na yi sallah ranar da aka yi Isra'ila ne bi muqaddamin masjid, a gaban masallacin Makka. Sun madakatu sawarata, na shiga farfajiya. Fa idan ana bi malakin qa'imin, sai na ga wani mala'ika a tsaye, ma abu aniyatun salasu, yana da kore guda uku. Wa zakara hadisi, ya ambaci hadisi. Wa hadhihi tasbihat, waɗannan abubuwa waɗanda suke bayyanannu, sahiratun, ai bayyananne ne, gairar musayyatin, bai koro a hankali ba. Wato maru ala zahiri, za a ɗauki wannan Isra'i da aka yi da annabi a zahirinsa. An Abi Zarr radiyallahu anhu sallallahu alaihi wa alihi sallam, ruwaya Abu Zarr kuma yana cewa annabi ya ce furija saqafu baiti, ina kwance a ɗaki a Makka, sai aka buɗe rufin ɗaki na, wa annabi Makka ta ina Makka. Wannan zala Jibrilu, sai Jibrilu ya sauko ni na, fajara sadri, ya yanke kirjina. Sun baka salahu, ya wanke shi bi ma'i Zamzam, da ruwan Zamzam. Ila akhir qissati. Shi zai ke cewa tsaga ƙirjin annabi so biyu ne, an dai san tun yana ɗan shekara 2 yana wajen shayarwa an tsaga kirjinsa. To kuma ga wannan yana cewa lokacin da aka tafiye da shi an so biyu ne. Sun ma arabe ne ya kama hannuna, ba a bi ya hau da ni zuwa sama. An Anas ya ce utitu, an zo mini, fantanin kubi, suka tafiyar da ni zuwa Zamzam. Bashara an zabi, ya buɗe kirjina. Ruwaya Abi Hurairah radiyallahu anhu, laqad ra'aytuni, na ga kaina a Hijr, wal Quraish, Quraishiyawa ta sanini, su tambaya na an masriya, ya labarin tafiya na. Masalan ni ta tambaye ni an asha wasu abubuwa, lam usbida, ban tsaya na tabbatar da su ba, don su sun san Kudus, manzo Allah kuma ya ce ya je Kudus ya dawo, suna tambayar sa ya abu kaza yake, ya abu kaza yake. Ya ce to ba abin da ya kai ni ba, ban tsaya na tabbatar da komai a wurin ba. Dalilin haka.